Shin menene ya faru? Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, zai koma APC ya bar Kwankwaso a NNPP. Tirkashi. Muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru dalla dalla. Alamu na nuna cewa duk wata jita-jita yanzu ta ƙare dangane da ko gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Kusan yanzu batun da ake ta yi kenan a kafafen watsa labarai na jihar da ma tsakanin 'yan siyasa har ma da ma'aikatan gwamnati. Wannan da yana zuwa ne mako 2 bayan da shugaba Tinubu ya yi wa gwamnoni gargaɗi da barazana cewa idan ba su aiwatar da hukuncin kotun kolin ƙasar ba da ta yanke hukuncin jihohi su sakar wa ƙananan hukumomi mara, to shi zai fara aike musu da kuɗaɗen su kai tsaye. Yaushe Abba zai koma APC? Wata majiya ta tabbatarwa da BBC cewa ana sa ran gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf zai sanar da sauya shekar zuwa jam'iyya mai mulki a ranar Laraba lokacin taron majalisar zartarwar jihar. Majiyar ta kuma tabbatarwa da BBC cewa kawo yanzu ba kowa ne ya san inda gwamnan yake ba. Shin ina Kwankwaso? Majiyar da BBC ta yi magana da ita mai ƙarfi, wadda ke da alaƙa da jagoran Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ta tabbatar da cewa tsohon gwamnan na Kano zai ci gaba da zama a jam'iyyar ta NNPP. Sai dai kuma majiyar ta ce gwamnan zai sauya sheka da mafi rinjayen 'yan majalisar dokokinsa na jam'iyyar NNPP da kuma kwamishinoni, amma kuma banda mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda hakan ke nuna akwai rashin jituwa. Shin ko an raba gari ne? Kawo yanzu dai ba za a iya cewa an raba gari tsakanin Abba da ubangidansa Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Sai dai kuma alamu masu ƙarfi na nuna abubuwa guda uku kamar yadda jama'a suke ta tattaunawa. Abu na farko, akwai yiwuwar gwamna Abba na fuskantar matsin lamba daga wani guri da ka iya tilasta masa sauya sheka zuwa jam'iyya mai mulki, inda shi kuma Kwankwaso ba zai bi shi ba, kuma za a yi hakan ba tare da an raba gari ba. Sai abu na biyu, wasu kuma na ganin akwai yiwuwar shiri ne na siyasa, inda masu wannan tunani ke ganin kamar Kwankwaso ya tura Abba Kabir zuwa jam'iyyar ta APC ne ya je ya karɓi jagorancin ta kafin daga bisani shi kuma madugun ya bi shi. Sai abu na uku, har ila yau akwai masu hasashen cewa komai ka iya faruwa ta fuskar raba gari a siyasance tsakanin mutanen. Martanin jam'iyyar NNPP. Shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Honorable Suleiman Hashim Dungurawa, ya ce gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da duk waɗanda za su bi shi zuwa jam'iyyar APC sun yi hakan ne domin raɗin kansu, sannan sun yi iyayensu wajen ganin ba su ɗauki matakin sauya shekar ba. Ina so na sana cewa da jam'iyya ta Kano da ƙasa da jagora na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran jagorori, duk abin da yake faruwa ba da lamincewar mu ba ne. Hasali ma duk abin da za mu yi, mun yi don su yi haƙuri kar su koma APC saboda haƙƙin mu da ke kansu da kuma haƙƙin jama'ar Kano, amma abubuwan sun ci tura, in ji Suleiman Hashim. Sai dai kuma shugaban jam'iyyar ta NNPP a Kano ya roƙi gwamnan da ya mayar da wuƙarsa kube. A madadin mu gabaki ɗaya, muna sake roƙonsu da su yi wa Allah, su yi wa Annabi, kada su bar wannan jam'iyya, kar su bar wannan jam'iyya su koma wadda aka yi hamayya da ita kuma talakawa da sauran masu zaɓe suka kayar da ita. Daga ƙarshe Suleiman Hashim ya tabbatarwa da jama'a cewa shi da wasu jigajigan 'yan jam'iyyar da ake ta yada jita-jita cewa su ne suka haɗa gwamna Abba da Kwankwaso ba gaskiya ba ne. Ina son na jawo hankalin masu yada jita-jita cewa musamman akwai wasu da suke haɗa gwamna da jagoran Sanata Kwankwaso, musamman mataimakin gwamna da Sanusi Suraju da Hashimu Dungurawa da Sanata Rufai Hanga. Ana ganin ana zargin mu saboda ganin kusancin mu da jagora, amma mu ba mu taɓa haɗa kowa da jagora ba. Amma idan wani yana da shaida sai ya fito da ita, kuma Allah ya ba su haƙuri. To masu sauraron mu, waɗannan su ne abubuwan da suke faruwa a cikin jam'iyyar ta NNPP a jihar Kano. Mu dai fatan mu tare da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya sa ya zaɓa wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf abin da ya kasance alkhairi, kuma muna fata Allah madaukakin sarki ya sa dangantakar su da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba za ta taɓa yankewa ba. Ma'ana, muna musu fatan cewa kada a taɓa raba gari a tsakanin su.